Assalamu alaikum masu sauraro. A labaran namu na yau za ku ji cewa bayan watanni 4 da wucewar kes ɗin Usaina matar Seaman Abbas, wacce ta kawo koke Brekete Family, bidiyo ɗinta ya yi trending sosai a kafafen sada zumunta. Da yawa mutane sun tausaya mata, maganganu sun yawaita, hankula sun tashi game da kes ɗin Usaina matar Seaman Abbas. Da yawan al'umma sun goyi bayanta sun kuma tausaya mata. Daga ƙarshe dai mijinta ya fito, an ga abubuwa daban-daban da yanda suka haɗu a Brekete Family. Kwatsam sai ga wani bidiyo ya fito daga wannan matan inda take faɗin mawuyacin halin da take ciki. A yanzu kuma ba ta da lafiya, wanda hakan ya sa take kwance a gida kuma ba ta tare da mijin nata da kuma yaranta, wanda hakan ke nuna cewa kaman ya sake ta ne. Wasu makusantanta sun fara tsokaci a kafafen sada zumunta barin gidansa da kuma rashin lafiyar nata sanadiyyar zarginta da 'yan uwan Seaman Abbas suke yi mata ta cinye kuɗin da aka ba su. Abin tambayan a nan shi ne, shin an ba ta kuɗin ta cinye ne? Shin me 'yan uwan nata suke cewa? Shin me Ordinary Ahmad ya ce a kan lamarin? Duka za ku ji su ne a cikin wannan bidiyon namu na yau insha Allah. Bara mu saka maku bidiyon nata wanda bai wuce minti 3 ba.
Assalamu alaikum ‘yan uwana duk duniya gabaki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi. Da fatan kowa ya wayo gari da ƙoshin lafiya. Ni ce Usaina matar Seaman Abbas. Dukkan 'yan uwa 'yan duniya gabaki ɗaya, masoyana waɗanda suka taya ni gwagwarmaya akan fito da mijina. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode sosai. Ba zan manta da mahaifina Ordinary Ahmad Isa ba, na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da a rayuwata abin da kamun, ba zan manta da shi ba har tsawon rayuwata. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya tsare ka gabanka daga bayanka. Kullum addu'a ta akan haka. Ba zan manta da Fauziya D. Suleiman ba, irin taimakon da kika yi da mu. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da 'yan Kano ba, ko ina Nisan Foundation, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci gabaki ɗaya. Fitowa da ne akan in yi magana, ba ni da lafiya sosai, ina bara addu'a. 'Yan uwa gabaki ɗaya, ina roƙonku da ku yafe min abubuwan da na muku, wasu wanda ban musu daidai ba. Ba ni da lafiya, ina kwance kusan wata 2 ina kwance. Bisa ga maganganu, don Allah don Annabi jama'a, wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har ta zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20. Wallahi ba a bani ba, gida da mota ba a bani ba. Wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan. Da ku barni rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu gashi na yi kuka, na fito kun taya ni, mijina ya fito, na bar mijina da 'ya'yana a Gombe saboda wani dalili na rashin lafiya da ya same ni. Don Allah don Annabi ina so bidiyon nan ya kai duk inda zai kai. Ina godiya da Regular 21 AK, duk wani regular ina godiya da shi. Ina godiya da Special Force. Na gode, Allah saka da alkhairi. Amma kuɗin da 'yan Kaduna kuka ce Bello El Rufa'i ya bani, wallahi bai bani ba. Ku taimaka min, ku taya ni da addu'a. Na gode.
Yanzu ga bidiyon Ordinary Ahmed Musa akan zarginsa da ake yi na an ba da kuɗi bai bata ba da kuma dalilin barinta gidan iyayen Seaman Abbas.
Abbas ba saninta na yi koda can ba, kuka ta kawo, na yi ƙoƙari na bi mata haƙƙinta a kan kes ɗinta. Akwai manya-manyan sojoji wanda mutum biyu dai mun yi uwa ka uba ka da su, general general ne na sojoji akan maganan Seaman Abbas, waɗanda kuma muka raba jiha gaba ɗaya.
Ba zagi, amma sun fita hanya na, na fita hanyar su, suna da yawa. Akwai waɗanda ma ta dalilin case ɗin Seaman Abbas wallahi ba sa son su ji sunana. Ni akwai wanda ma ya kori ma'aikaci ƙaramin soja a gidan shi, ya ce a raba shi da gidan saboda yana yawan sauraron shirinmu. Babban soja ne. Amma duk wannan bai dame ni ba, inda Allah na ƙauna, Allah na so na, to shikenan. Baiwa Allah nan ta kawo kuka. Daidai gwargwado kun ga abin da na yi, ba baƙin jinin da ban yi ba. Aka zo wannan maganan kuɗi, ni na ce ba maganan tara kuɗi bai taso ba. Na ce ma in lokacin tara kuɗi ya yi za mu yi sanarwa. A lokacin aka ce Aminu J Town ya je yana haɗa gidauniya a kanta da sauransu, ya haƙiƙance kan shi, ya yi magana da ita, ta amince, ta yi wane ne, suka gama gaddamansu. Wannan zance ya wuce, har ya ja min wani ɗan rashin kunya da aka shi Aminu ya min, amma na yafe mishi. Baiwa Allah nan ta zo aka kai mijin asibiti. Ina yi, ina bibiyan abubuwan da ke faruwa a asibiti, amma ban je ba. Na je Kaduna, ce mata gani nan zuwa ban je ba, gani nan zuwa ban je ba, gani nan. Saboda in na ga Husaina tausayi take bani. A wannan zamanin a sami ya mace wanda za ta yi riƙe amanar aure kamar yadda Husaina ta yi yana da mugun wahala, har da waɗanda suka ɗara ta a shekaru. Na zo aka wuce wannan gurin, har aka zo sai dai ina kiran su manya-manyan ma'aikatan asibitin, likitocin asibitin a nan Barnawa, ina musu magana. Akwai ranar da mata ce mun suna fa shirin za su kore mu, za su sallame mu gobe. Na ce ba za a yi haka ba. Na kira shi wannan yana asibitin Barnawa ne, babba ne wanda nake kira ɗin nan. Aka zo dai aka gama, aka zo aka sallame su. Bayan an sallame su, alƙawali irin na aure, baiwa Allah nan da za su koma Gombe, duk da a labarin da ta bamu yan uwan shi ba sa kaunanta, ba su kyautata mata ba da sauransu, amma akwai guda ɗaya wadda ta ce ta kyautata mata, ta bi su. To ina nan ina bibiya saboda akwai abin da nake hange. Ba a kai wannan matsayar ba ne, shi yasa ban ɗauki mataki ba. Baiwa Allah nan wata ran ta kira ni, sai na ta ce, "Daddy." Na ce, "Na'am." "Abanmu." Na ce, "Na'am." Ta ce, "Abbas na duka na." Na inda nake wallahi sai da na da kwalla, amma ban bari ta gane na yi kuka ba. Ta ce, "Abbas yana duka na, sai ya zo ya ta duka na, ya ce na an ce mishi na ɓoye kuɗi." Ni ina Allah ya sa ma ta yi rekodin hiranmu da ita. Yana duka na, sai na ji abin ya so samun rai. Baiwa Allah ta rabu da ta, mun raba ta, an raba ta da gatanta daga Kaduna, ta tafi can jihar Gombe. Sai ni sai na suɓu da baka, wanda ni ina ganin kuskure ne gaskiya. Da na suɓu da baka sai na ce, "To ke ko me yasa ba za ki dawo gida ba tunda yana dukan ki?" Tunda na san a wannan gurin babu wanda zai tsaya mata. Labarin da ta bamu abinci ma, kun je yadda take samun abinci da 'ya'yanta da sauransu. To sai na a bisa ga wannan bayanan sai na ce, "Ke ko ba za ko ke ki dawo gida?" Ina gama faɗi sai na tuna Bahaushiya ce, na tuna 'yar arewa ce, na tuna komai na iya faruwa. Sai na ce, "Husaina Salata ce na." Na ce, "Kaddara ma a ce ba magana ba, yanzu a ce ba mu yi magana ba, sake maimaita min abin da kika faɗi, ki goge abin da kika faɗi da na faɗi a maganan da muke." Sai ta ɗan yi dariya, sai ta ce, "Daddy, da yana duka na kaza kaza." Sai na ce, "Ki je ki nemi shawaran iyayenki." Domin abin da na tunani, kada ta je bayan ta bar gidan ta ce ni na ce ta bar gidan. Wallahi abin da ya zo min zuciya kenan. Shi yasa na ce Ta sake maimaita, na ce to ki je ki nemi shawaran iyayenki. Za mu kira ta da ranar nan insha Allah rabbi ta'ala. Magana ma dai ba mu gama da ta daɗi ba. Ina ji da ranan da yamma koko washe gari sai wani ya shaƙe murya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ce min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunan shi Ustaz Wane, na manta sunan. Yana daga cikin ƙungiyar malamai na Gombe. Ya kira ni ne saboda na ce Husaina ta koma gida. Na ce mishi wane ne ya baka namba na? Kuma ya tsaya yana ta mai yan kame kame, sai na kashe waya, sai na kira Husaina na ce me yasa zaki ɗauki namba na? Shi yasa fa na ce kadara a ce ba mai magana ba, ki sake maimaita min magana, na ce ki nemi shawaran iyayenki. Ban ba ta mota ba, ban ba ta kuɗi ba. Kun dai ji ya ce, amma ita daughter na Mufida, yadda yake sanda yake magana, Mufida tana ta girgiza kai kamar ba abin da ta ji kenan ba. Ku ba Mufida abin magana.
Eh, to video ɗin da na gani. Da na gani gaskiya bata faɗa da bakinta ba.
Eh, ta ce me?
Bata ce ba cewa ta yi ka bata mota da kuɗi ba.
A'a, wai ban bata mota ba da kuɗi.
A'a.
Kamar irin an tara kuɗi an bani da mota ban bata ba. Akwai wanda ma ya ce min wai an ce gwamnan Kaduna ya bani miliyan 20 in bata. Eh, ga ɗan hajiya zai yi magana.
Shi wannan wanda ya kira, da yake ma Allah ya nufa kaman baya ji ta kai ne, ta kunnuwa. Faifan bidiyon da ya fita ajiya wanda ita matan Seaman Abbas ta yi, Usaina, cewa ta yi da dangin shi da kuma wasu daga nan garin da ya kaita suna dukanta akan cewa wai gwamnan Kaduna ya bata mota da miliyan.
Ta ina, a ina?
Kuma amma shi yanzu da ya kira yana maganin cewa wai kai ne baka bata ba, bayan ita ba mata.
Yanzu dai jama'a masu kallon mu da sauraro, ga lambar wayan shi, ku taya ni tambayar sa inda ya samu wannan labarin. Lambar sa ita ce 081 40 77 76 40. Ku taya ni tambayar shi don Allah. Kawai da ya kira ni ga tsau, Ahmed, inda ka san wani sa'a na ba sanin ka ne ba. Ahmed ne ke magana? Tambaya nake, na ce a'a, don Allah, ai da'a, inda kana da da'a sai ka fara gabatar da kanka. A'a, tambaya nake so in yi. Gudun kada abin sai na ce to me ya tambaya shine, kuma wannan ba tambaya ba ce, zargi na yake yi. To ni anya ba zan daina shirin nan na Hausa ba. Ba wannan abu fa ba dole a ciki. Lada ce nake nema, kuma in ban yi wannan ba wanda nake yi da safe ina samun lada. Shekara 20 da wani abu ina na turancin nan ban samu irin wannan abin ba. Saboda haka babu dole. Babu dole. Idan a arewa yanzu dai mun yi fara, mutanen arewa sun ga za a iya yi, to duk wanda zai kwaikwaye mu je ya kwaikwaya. Ni ina ganin zan bar shirin nan gaskiya. Arewa sun ga za a iya yi, to duk wanda zai kwaikwaye mu je ya kwaikwaya. Ni ina ganin zan bar shirin nan gaskiya. Babu yanda za a yi in hana kaina bacci, in hana kaina jin daɗi, iyalina ba su ji daɗi na ba, ‘ya'yana ba su ji daɗi na ba, kuma in zo kuɗina nake amfani da su ina yin wannan abin, sannan a zo ana zargina. Baban Abbas da ya zo garin nan, a labarin da aka bani, ya zo ne ba wai don yana ƙaunan ɗansa ba, ya zo ne da tunanin wai a yayin da aka gaya mu ya tunanin watakila sojoji za su ba shi kuɗi. Ɗanka na kula shekara 6 baka zo ka neme shi ba. Sai da na sa baki da ƙyar Abbas ya fito, da Abbas mutuwa zai yi a gurin nan. Da yawa sun mutu, ba abin da ya faru.
Da Allah ku bani namban Husaina. Baba na so ya magana, na ga wannan daga hannu. Ku ba baba abin magana. Ku taimaka min da lamba ta ta yi bayani da kanta duniya ta ji. Wa alaikum assalam.
Suna ana Muhammadu Sanusi.
Na'am.
Isa. Wannan abu tun da kana program ɗin nan, don Allah ne ka yi haƙuri da abin da mutane suke. Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sha faɗa masa wannan maganar da ya fi haka.
Shi wannan manzo ne.
To amma kai ma ɗin bawan Allah ne kyakkyawa wanda cewa
Bawan Allah ne, lada nake samu. In ba samu lada ta wannan ɓangaren ba, zan nema ta wani ɓangaren. Ba dole ne in yi wannan ba.
A dai haƙuri.
Hanyoyin lada na da yawa. In ba kai nafila da safe ba, kana iya da tsakan dare. In ba kai tsakan dare ba, kafin kiran sallar asuba kana iya yi. Babu lada? Nafila ma nafila ba ce? Ba dole ba ne in zo kawai sunana ya ɓaci a banza.
Insha Allah sunanka ba zai ɓaci ba. Allah ya tada kai.
Ka duba wani mara kunya.
Yan ƙwaya ne yawancinsu, yan ƙwaya ne, mun san rayuwansu.
To tun da arewan ba za a iya gyara ba, sai
yawanci ba A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Baba kai, aka ake a yi haƙuri, a yi haƙurin nan a cuci mutane.
A yi haƙuri.
Ba kowane abu ne ake haƙuri ba.
Fi sabilillah, a yi haƙuri. Allah zai saka maka, kuma Allah ya tada kai a kowane gefe, kuma al'umma su tare kai. Population na al'umma da suke tare ya fi wanda cewa suke sabot abin nan suke abin naka. Insha Allah dare da rana ana ma addu'a.
Baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Haba, babu daɗi ne abin. Ina kiran, ashe ma ana da lamba na sa ma.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later.
To lambar ta a kashe yanzu, a neman mu wani lamba da ke tafiya.
Customer. Again later. Thank you.
Zan kira ta na karo na uku kenan.
Dear customer, the MTN number you have dialed is switched off.
To da Allah duk wanda ke kusa da ɗiyata Husaina ya sanar da ita cewar wannan bidiyon da ta yi a TikTok ne ko a ina ne, a Instagram, cewan ya jawo cece kucen da ake kira na ana zargina da ban ba ta kuɗi ba, ban ba ta mota ba. Babu wanda ya ba naira ɗaya in ba ta. Babu wanda ya bani mota in bata. Kina da wata lambar ne? Yi min magana ta abin.
Numban ta guda ɗaya ne muke da
To da Allah ku tura mata saƙo in ko ta WhatsApp, ku neme ta ta WhatsApp ku gani in za ta samu sai mu kira ta. Hello?
Salamu alaikum.
Min wa alaikum assalam.
Ranka shi daɗe.
Yawa. Saboda A gyara.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Yes, na ji program ɗinka yallaɓai akan maganan Usaina da kake yi. Ɗazu ni kaina mun yi waya da ita. Irin kiran da mutane suke mata suna tayar mata da hankali. Sai ta ce mun za ta kashe wayanta. Na ce to shi kenan ba matsala, amma insha Allah zan gaya mata kana neman ta ta kira kan Allah yadda.
Eh, kaga ba tare da na tona kai ko kai wane ne ba. Za ka iya tona lokacin da baban Seaman Abbas ya zo garin nan?
Zan iya tunawa tabbas.
Za ka iya tuna wane ne ke bashi kuɗi?
Kai ne kake, ni kaina ka bani kuɗi na je na bashi. Kuma da ya zo bai gaya maka cewa ni na bashi kuɗin ba, ya zo kuma ya ƙara karɓan kuɗi a wurinka.
Ƙara tura mishi 100,000 kuma.
100,000 tabbas.
Bashin da ake bin Seaman Abbas.
A tsokacin Sadiq a kan bayar da kuɗin, wanda shi ma wani makusancinta ne a kafafen sada zumunta, wanda yana ɗaya daga cikin al'umman da suka taimaka mata game da fitowar mijinta Seaman Abbas, wanda shi ma ya goyi bayanta da kuma nuna rashin goyon baya ga Seaman Abbas, wanda yake nuna cewa kamar bai yi adalci ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da asbah. Afwan, tun jiya na so na ɗan yi bidiyo, so amma kuma saboda dai na dawo late haka ban samu na yi ba, akan abin da ya faru da Husaina. To, ba wai muna nufin mu yi tafdih ba ne ba, mu buɗe sirrin ko ga kaza kaza, amma dai ina ga tunda abin ya kai zarwa, abin ya kai makura, ya kamata a ce an ɗan tauna abu kaɗan a kai. Kuma Allah ya sani ba wai don fito da sirri ko wani abu makamancin wannan ba, sai don abin na ɗaya dai ita da kanta ma ta yi magana a kai. Za mu ga wani bidiyon ta da ya yawo cewa ba ta da lafiya da sauransu. So abin kuma ya ɗan shafi al'umma kusan a game. To shine dalilin da ya sa ma za a ɗan yi magana akan iya wannan abin da ya faru. Ba wai za mu yi digging deep into kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru ba ne ba. Amma at least ya kamata mutane su sani cewa a lokacin da wannan abin ya faru, duka ba sai na ɗauko tarihin abin da ya faru ba, kusan kowa ya sani an kama Abbas, an zalunce shi, an yi kaza kaza. Ahmad Isa, Allah ya saka musu da alkhairi, sun shiga sun fita, an sake shi da sauransu. Mutane sun taimaka a lokacin da ake abin nan ɗinta. Akwai waɗanda suka dinga, akwai ni kaina ina ɗaya daga ciki, wanda da su Fauziya D Suleiman da sauran mutane dai haka da suka ɗan tsaya akan a taimaka mata. Bana mantawa ina Borno lokacin an yi ambaliyar ruwa, mun je abin nan. So da safe a lokacin Hajiya Fauziya ta kira ni, D Suleiman, cewa an abin nan, ga abin da ya faru kaza kaza, an ce a daina nema mata taimako da sauransu dai. Muka tattauna wannan maganar. To abu ne dai an yi don Allah, kuma alhamdulillahi abin shi ya mata rana. Wannan kuɗaɗen da aka tara mata su suka amfanar da ita. Domin zuwa yanzu maganar da muke yi, lafiya alhamdulillah. Barka da asuba. Sannu ku. Eh, alhamdulillah. Jazakumullah khair. Amin, amin, shukran. Amin, amin. So da sassafe, I'm sorry. Yawwa, ta kira wani a waya da safe, muka ɗan tattauna akan to ga kaza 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 kaza. Almuhim dai finally shi me yake da suna Ahmad Isa mai Brekete Family ya yi magana cewa za a haɗa mata kuɗi za a bata. To hakikanin gaskiya jama'a shine wannan kuɗaɗe da ake cewa za a haɗa za a bata miliyan 20 za a yi, ba a bata ba. Ba a bata ba. Kuma wannan shine sanadin fitinar. Saboda on one hand su wasu daga cikin mutanen garinsu ma da maƙota da waye suna ganin ai an bata kuɗi. On the other hand shi ma ya yake da suna, shi ma Harun, Seaman Abbas kenan mijinta, da familinsa, tunda ai bayan duk wannan abin da aka yi, alhamdulillah ya samu sauƙi. Lafiya lafiya ya samu lafiya sosai. Don har a lokacin ni na tuntuɓi wasu haka cewa da Allah mu ga yadda za a yi a fitar da shi Egypt. Ko kuma wanda sun amsa akan cewa za a yi komai. So finally dai abin ya zo ya zama ya samu sauƙi, masha Allah, alhamdulillah. Aka ce to shikenan yanzu a ɗauke su daga Kaduna za ta koma Gombe. Ya koma can wajen familinsa da ita suna zaune. So ba dai sai an dinga ɗauko details ai kaza ya faru, kaza ya faru ba. Amma dai finally su familinsa suna ganin cewa ai an ba ta wannan kuɗin. Shi ma kuma sai ya zama yana sa ma kansa ai an ba da wannan kuɗin. So ta zo akwai matsaloli yau da gobe haka da ake fuskanta, amma me akwai kuɗi da aka tura mata. Mun yi magana haka, mun yi magana, akwai Mustapha ɗan uwanta, an tura mata kuɗi. Da aka tura mata wannan kuɗin sai ta sai foodstuff da kuɗi. Da ragowar kuɗi kuma suna cikin account ɗinta. To wannan ragowar kuɗin shi ya gani sai yake zaton cewa oh, dama an bata kuɗi ne, ko yana zargin an ajiye mata a gida ne ana turo mata da kaɗan kaɗan misali ta dinga amfani da shi da sauransu. To na abin shi ya kawo wani issue na daban kuma. To wannan dai kusan shine abin da ya faru. Don haka mutane su san cewa kuɗi da ake cewa an bata, ba a bata ba. Ahmad Isa ya yi ƙoƙari wajen a ga an fito da shi, amma zancen gaskiya Kuɗin da ya ce za a tara mata, zai faɗi account number ɗinta, za a yi kaza, za a bata, ba a bayar ba. Da haka wanda suke zargin cewa an bada kuɗi su daina ma, ba a bata ba. Shi ma kuma in case wannan saƙon zai je ga familinsa ko kuma ga wanda suke zaton cewa an bayar ɗin, so da Allah sani cewa kuɗi dai ba a bata ba, kuma Husaina ba wai ta riƙe wasu kuɗi ba ne ba ko wani abu makamancin haka. In fact, wannan kuɗaɗe da aka bata ɗin abu ne na daban, an yi don a taimaka mata, kuma ba su fito daga wajen Ahmad Isa ba, kuma an bata ne domin suna cikin yanayi dai haka da abin tunda mun san dai ya rasa aiki, ba shi da aiki. So amma dai mun san ɗan adam wani lokacin da zuciya da haka, zuciya ce ta ɗebe shi da zo dai abin da ya faru ya faru dai, Allah ya tsare ya kiyaye. Amma fa mu sani cewa yana cikin hayyacinsa yanzu, ba wai rashin lafiya yake ba. To wannan shine dai a taƙaice. Allah ya tsare ya kiyaye. Mun faɗi wannan abin ne Allah ya sani, ba dan a yi tafdihin su ba, ba kuma wai dan wani abin nan ba, sai dai tunda mun ga abin ya kai kololuwa ya kamata a bayyana. Sannan kuma in general ya kamata cewa duk ma'aurata su sani suna da haƙƙi akan juna, kuma Allah zai tsaye da kowa ya masa tambaya akan haƙƙin ɗan uwansa. To dole ne mu kiyaye, dole ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi cewa inna haqqa shurut an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuj. So dole cikin haƙƙi da mutum zai tsaya tsayi kai da fata wajen ganin ya cika, akwai haƙƙin da mutum ya halalta iyalinsa da shi. Cikin wannan haƙƙi akwai haƙƙin tsare mutuncinta da kan mutum ya tozartar da ita, kan mutum ya zalunce ta, kan mutum ya kaza da kaza, kai ya duke ta, kai ya wulaƙanta ta, kai ya abin nan, ya ci da ita, ya duka wannan haƙoƙin miji ne akan abin nan. Haka ita ma haƙƙinta ne, dole ta masa biyayya da sauransu dai. So don Allah mu kiyaye, mu dinga kai zuciyarmu nesa, mu daina kuma ƙoƙarin ganin cewa mun yi zalunci. Allah baya son zalunci, Allah baya zalunci, kuma Allah baya barin wanda ya zalunci. Kuma mutum dole ya tsaya kai da fata ya ga ya kyautata wa iyalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, hadithin Ummina Aisha da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar. So dole dai mu tsaya kai da fata ganin cewa adalci ya tabbata. Allah san ba muna dan abu ne don a fitar da sirrin su ko don a yi a yaɗa ko wani abu makamancin haka ba, amma mu sani cewa mun yi wannan abin saboda abin ya shafe mu kanmu gaskiya, tunda case ne kusan wanda mun shiga an yi abin nan. To yanzu in ana ganin cewa ai an bata kuɗi, ai kaza kaza, wasu za su ga cewa okay, to ina abin da aka yi mata, to ina kaza kaza, to ko bata gode wa Allah ba, ko ta dawo tana cewa mutane su abin nan. A'a, ba haka ba ne wallahi. Anini bai fito an bata ba daga Brekete Family. Despite wannan kuma ana gode shi Ahmad Isa akan abin da ya tsaya, amma dai fa batun kuɗi da ya ce za a bata ba a bata ba, gaskiya kenan. Dan kuɗaɗen nan da aka haɗa dai da shi aka yi mata duk abin da aka yi mata, sai kuma wani abin da maybe daban haka mutum ya cire personally ko a taimaka mata da sauransu dai, amma dai ba daga wancan da ake magana akai ba. To wannan shine. Allah ya amintar da mu, Allah ya zaunar da kowa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Amma tabbas Seaman Abbas, wannan mata ta yi mashi halaccin da ba kowace mace za ka samu tana wa mijinta wannan halaccin ba, tunda ta iya jure tsawon watanni tana jiran shi ba tare da ta canza miji ko ta nemi takardar saki ko ta bar gidansa ba. Haka ta jure ta ta faman kai kawo domin a saki mijin nata, har Allah ya sa aka sake shi. Ni a fahimtata sai in ga cewa kamar dukkan abin da 'yan uwansa za su nuna wa matarsa bai kamata shi a ce ya guje ta ba, ga shi kuma tana hali na rashin lafiya. Ya kamata a ce Seaman Abbas a ganina ya zo jikinta, ya san matsalarta, ba wai ya kauce mata kamar yadda 'yan uwanta suka kauce ta ba, duk da kamar yadda 'yan uwansa suka guje ta ba. An fara ba su wasu 'yan kuɗaɗe ne da za ta sayi abinci, sai kuɗin ya rage, sai bayan ta sayi abincin sai kuɗin ya rage a akawun ɗinta. Sai duba wanda zai yi sai ga kuɗi a akawun ɗin. Sai yake ganin cewa to ai maybe an ba ta kuɗin ne ana turo mata da kaɗan kaɗan sani, ba ta so ya sani. Amma sai in ga ko da a ce ta cinye kuɗin nan ne gaba ɗaya, halaccin da matarsa ta yi mai a duniya kamar ba shi da wani masoyi kamar ta. Inda Rayuwa ce wacce aka sa shi, rayuwa ce ta mutuwa wanda mutane da dama sun mutu a wajen nan. Rayuwa ce ta mutuwa wanda ba a san lokacin da zai fito ba. Amma ga shi wani ikon Allah da taimakon Ordinary Ahmad Musa an samu ta fito. Allah ya kyauta, ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karin shine karin ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa. Mun gode.